وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
Babi ne da yake magana dangane da ajiya. Alwadi'a ita ce ajiya. In baka ajiyar mota, in baka ajiyar gida, in baka ajiyar kuɗi, in ce ka ajiye mu. Menene hukuncin haka? Ita wadi'a ɗin nan ajiya mustahabbi ne in an baka ajiya ka karɓa, matuƙar kana da tabbas din zaka iya kiyaye ta, ba za ta salwanta a wurinka ba. Dan tana cikin at-ta'awun 'alal birr wat taqwa. Allah ko ya ce wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa. An Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karbo hadisi daga Amr bin Abi bin Shu'aib an abihi an jaddihi, daga manzon Allah, manzon Allah ce man udi'a wadi'atan falaysa alaihi damanun. Duk wanda aka bai ma ajiya, in abin ajiyar ya bata, babu biya a kansa. Akhrajahu Ibn Majah wa fi isnadihi da'f. Ibn Majah ya rawaito, amma sanadin sa akwai daifanci a ciki, li'anna fi sanadihi al-Musanna ibn Sabah wa huwa matruk. Amma na samu hadisin da yake zai fa'idantar da ma'anarsa ingantacce ne, shine hadisin la zamana ala mu'taman, la zamana ala mu'taman, amintaccen mutum ba biya a kansa. Duk wanda ka ba ajiya, amincewa ne yasa ka ba shi ko rashin amincewa? To idan abin ya salwanta ba zai biya ba. Shine malamai suka ce sai in an gano akwai sakaci tare da shi, in yayi sakaci to zai biya. Amma matuƙar yayi iyakacin ƙoƙarin shi wajen tsare abu, tsotsayi ya zo abu ya salwanta, to shikenan ba ka da daman ka ce ya biya ka. Duk rigimar da za a yi ka ce ya biya ka, ba zai biya ba. In an je wurin alkali ma alkali zai kori karar ne inda ya san musulunci. Mala ya ce wa babu qasmi sadaqati taqaddama fi akhir zakati. Babin da yake magana dangane da rabon sadaka ya wuce can a ƙarshen babin zakka. Wa babu qasmil fai'i wal ghanimati yati aqibal jihadi insha Allah ta'ala. Amma babin da yake magana kan rabon alfai'u, dukiyar da aka samu wajen kafirai ba ta hanyar yaki ba, wal ganima, da dukiyar da aka kwata da ƙarfi ta hanyar su idan ana yaki, yati aqibal jihad, wannan babin zai zo bayan babin jihadi insha Allah ta'ala. Sai mala ya ce inna ma qala al-musannif hadha. Wai me yasa Ibn Hajar ya faɗi wannan maganar? Me muke buƙata da ya faɗa mana wannan maganar a nan? Cewa babu rabon zakka ya gabata a ƙarshen babin zakka, babu rabon alfai'u da alganima zai zo nan gaba a bayan babin jihadi. Yace inna ma qala al-musannif hadha li'annahu khalafa ma jarat alaihi adatu mu'allif shafi'iyya. Abin da yasa ya faɗa haka kare kansa yake, dan ya sabawa abin da al'adar masu talifi cikin mazhabin shafi'iyya suka saba yi, min ja'ali hazain al-babaini qabla an-nikahi. Sukan kawo babin rabon zakka da babin raba sadaka da babin ganima da babin wane ne qabla kitabin nikahi, kafin kitabin nikahi za su fara kawo shi. Fa huwa amada ila ma huwa alayhi bihi, masu suna kawo shi a nan gurin suka ce domin sadaka, kila wani idan ya samu sadaka mai kauri zai aure, to sai a kawo kitabun nikahi bayan sa kenan. Idan wani ya samu ganima shi ma zai aure, sai a kawo kitabun nikahi bayan sa kenan. Wani ya samu faiki zai aure, sai a kawo kitabun nikahi. To amma sauran malamai na mazhaba suka ce a'a, in dai aka gama maganar zakka to ai ya kamata a hada babin da kuma abin da ya suwa ake ba, saboda haka sai ya kamata a hada ba kusa da babin aure ba. Fa huwa amada ila ma huwa alyaqu bihima. Mala ya ce dan haka ya aikata abin da shi fi dacewa da waɗannan babuka guda biyu, fa alhaqahuma bihi, sai ya sadar da wannan babuka zuwa ga inda suka dace, rahimahumullah, rahimahullahu wa jazahu khaira. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.